Delegate, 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 ku ji tsoron Allah. APC, PDP, NNPP, PRP da ma kowace party, ku ji tsoron Allah. Delegate, amanar mutum miliyan 2 da wani abu 'yan Najeriya tana hannun Allah, sannan ku, ya Ubangiji, al'amarinmu na hannunka. Sannan ya Ubangiji, wannan delegate ɗin da Allah ka ba su shugabancinmu a kansu, wallahi tallahi kusan kun ɗau amana a hannunku. Ku ji tsoron Allah, ku zaɓo mana nagari. Ku ji tsoron Allah, ku san nagari za ku zaɓa. Ƙasa ta lalace. Ubangiji, mun gode maka, mun gode maka ya Ubangiji. Ya Allah, ka yaye mana halin da muke ciki. Rashin haɗin kai, rigingimu tsakanin musulmai da ba musulmai ba, tsakanin ƙabilu, tsakanin wannan da wannan. Rashin ilimi, har yanzu haka yaranmu a university suna gida. Babu tsaro, kullum ana kashe mu a kowace hanya saboda mummunan shugabanci. Ba wutar lantarki, maganan nan da nake yanzu haka janareto ne da waye da waye ake aiki da shi. Babu ruwan sha, ana shan cututtuka a ƙauyuka, ana mutuwa, in an je asibiti babu magani. Ya Allah, ga irin shugabancin da muke da shi a ko'ina a gurɓace. Cin hanci da rashawa ta yi yawa, akan ₦500,000 za a iya sai da local government a zo a kakkaje su. Ya Ubangiji, zubar jini ya yi yawa. Delegate, ku ji tsoron Allah, ku zama da nagari za ku zaɓa. Wallahi, kar ka sai da duniyarka, kar ka sai da lahirarka akan ‘yar duniya ƙanƙanuwa. A huɗubanmu mun ja hankali, duk da cewa mun yi aiki da kalmar agent, agent da delegate duka ‘yan saƙo ne. Delegate, ku ji tsoron Allah. Kar ka shiga ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Bukhari ya ruwaito shi. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum guda uku Allah ba zai kalle su ba, zai magana da su ba ran tashin kiyama. A ce Allah ba zai magana da kai ba, ka shiga uku. Allah ba zai kalle ka ba, mutum ya ce ko kallon ka bai ba, ka shiga uku, balle Ubangiji. Allah ba zai tsarkake ka ba, ma'ana ka shiga bala'i, wuta za ka tafi. Shine mutumin da ya zaɓi wani dan ya zama jagoran jama'a, bai zaɓe shi ba sai dan abin da za a bashi. In an bashi, ya zaɓi ko na banza ne, in an hana shi ba zai zaɓa ba ko na kirki ne. Kayi asara. Khasira duniya wal akhirah, wallahi kayi asaran duniyanka da lahira. Delegate, ku ji tsoron Allah. Kusan amanar mutum miliyan 200 na kanku. Bayan delegate, gwamnoni, ministoci, manya-manyan mutanen gari, shugabannin fati, ku taka wani dan son zuciyarku alhalin gane kirki. Gwamna, ka ce gana ka shi kake so alhalin gane kirki. Duk mutumin da ya yi barna ta kai shiga zai shiga wuta, duk gwamnan da ya barna zai shiga wuta, inda hannunka aka zaɓe shi wallahi tare za ku je wuta. Duk sanatan da zai shiga wuta dan ya zalunci 'yan Najeriya, wallahi in zai tafi wuta tare za ku shiga. Duk barnan da ya kana da kamisho, kar ka yadda ka fada cikin zunubin da kai ba za ka ci kuɗin ba, kai ba za ka amfana ba. Ka je ka tura wakilai waɗanda ba nagari ba, a haɗa kai da su a zalunci ƙasa, a ci amanar ƙasa, a ci amanar addini, a ci amanar al'umma. Wallahi mu ji tsoron Allah. Nawa ne duniyan? Kwana nawa ne? Ina Abacha, ina Umar Musa Yar'Adua, ina wane, ina Murtala, ina sauran manyan shugabanninmu waɗanda ma suke raye da suke mulkin, ina labarin su yanzu? Da su ake damawa? Ba a damawa da su. Kai, waɗanda ake damawa da su ɗin su ma halin da ake ciki suna cikin bala'i. Mu ji tsoron Allah, mun samu dama. Ya Ubangiji, muna yi wa addu'a wa delegate, Allah ka ɗora hannunsu akan daidai, Allah ka wanke zuciyarsu ka sa daidai suke yi. Ya Ubangiji, Allah ka musu tawfiki. Ƙasar mu, ya Allah, ka tsayar da ita daga halin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.